Gwamnan jihar Zamfara ya ba da umarnin a ƙone dukkan gidan man da aka samu suna sayarwa da 'yan ta'adda man fetur. An aika da ƙwararrun sojoji mutum 400 jihar Katsina domin fafatawa da 'yan bindiga. Wani mutum ya fanshi 'yarsa daga hannun 'yan bindiga ta hanyar ba su shinkafa kwano 10. Sakamakon matsin lamba da 'yan ta'adda ke fuskanta da tsananin yunwa da ke babbaka cikinsu sakamakon dokoki da sharuɗɗa da gwamnatin jihar Zamfara ta sanya, an wayi gari 'yan bindigar sun fara neman fansar abinci a madadin kuɗi. Wani mazaunin ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar ya shaida cewar an saki yarinyar makwabcinsa bayan an kai wa 'yan bindigar kayan abinci. Yayin da yake wa manema labarai bayani, ya bayyana cewa kwanon shinkafa 10 kacal aka bai wa 'yan bindiga ɗin sannan suka saki wannan yarinyar. Haka kuma ma wasu rahotannin na cewa wasu 'yan bindiga na daban sun buƙaci a basu buhun shinkafa da kwalayen taliya a matsayin kuɗin fansar wani direba da suka kama. Kuma ma dai an samu wasu rahotanni cewa wasu mutanen ƙauyuka sun koka akan yadda 'yan bindiga suke tarye su suna ƙwace musu mashina domin su kalace man da ke cikin tankunan mashinansu. To fa 'yan uwa, waɗannan rahotanni su ma dalili ne da suke tabbatar da cewa 'yan bindiga ɗin sun tsinci kansu a cikin halin ha'ula'i bayan sanya waɗancan dokoki. Abin da yake ƙara tabbatar da hakan shine takaituwar kai hare-haren 'yan bindiga ɗin a guraren da suka saba kai hare-hare a baya. Babu shakka an ci lagonsu, alamun zuwansu ƙasa ya zo. A wata zantawa da aka yi da mai girma gwamnan jihar Zamfara Matawalle, ya bayyana cewa an aiko masa da wata takarda daga sama ana neman da ya janye waɗannan dokoki, a inda ya bayyana cewa ba zai taɓa bin umarnin da ke cikin wannan takarda ba. Dokokin da ya sanya yanzu ne ma suka fara aiki. Daga cikin jawabansa ya bayyana cewa sun gama yi wa 'yan bindiga komai, abu ɗaya rage shine su tura su zuwa ga mahaliccinsu domin ya yi musu hisabi. Babu shakka waɗannan jawabai na mai girma gwamnan jihar Zamfara suna nuni da cewa ƙarshen 'yan bindiga ya zo, domin kuwa duk wanda ya zo hannu a cikinsu za a bindige shi ne, ba za a bar shi da rai ba. Haka su ma na ɓoyen waɗanda ake bi ana kaiwa farmaki, ba wanda za a ƙyale illa ma sha Allahu. Haka kuma ma a wani jawabi da gwamnan ya yi, ya ba da umarni da cewa a ƙone duk gidan man da aka samu suna siyarwa da 'yan ta'adda man fetur. Yayin da yake jawabi yake cewa, "Ku ƙone duk gidan man da kuka samu suna siyarwa da 'yan ta'adda fetur," cewar gwamna Matawallen Zamfara ga jama'ar jihar Zamfara. Yayin da yake jawabi, gwamnan ya roƙi al'ummar jihar Zamfara cewa don Allah su ba da haɗin kai wajen ganin an yaƙi ta'addanci a faɗin jihar tare da ƙone duk gidan man da suka samu yana siyarwa da 'yan ta'adda man fetur. A cewarsa hakan zai zama darasi ga sauran makwaɗaita waɗanda suke siyarwa da 'yan ta'adda man fetur. Haka zalika ya yi kira ga al'ummar jihar Zamfara da su guji siyarwa da 'yan ta'adda abinci da mashina, domin burin shi kawai su sada waɗannan 'yan ta'adda da ubangijinsu. A cikin wani rahoto mai faranta zuciya wanda yake ɗauke da gagarumin albishir ga al'ummar Najeriya, musamman al'ummar jihar Katsina, gwamnatin Najeriya ta aika da wasu sababbin ƙwararrun sojoji kimanin mutum 400 domin su yaƙi 'yan ta'adda da suka addabi jihar Katsina. Kamar da kuke gani a cikin wannan bidiyo, waɗannan sojojin ne yayin da ake sauke su daga jirgi a wannan jiha. Sojojin sun sauka cikin ƙwarin gwiwa da cikakken nishaɗi. Tuni dai sojojin sun yada zango a jihar ta Katsina. Jihar Katsina ɗaya ce daga cikin jihohin da matsalolin tsaro suka ɗan ƙara tsamari a cikinsu a 'yan kwanakin nan. Haka kuma ma dai jihar tana ɗaya daga cikin jihohin da suka ɗauki matakai kala-kala domin daƙile ayyukan ta'addanci a wannan lokacin. Matakai 12 gwamnatin jihar Katsina ta ɗauka domin daƙile ayyukan ta'addanci a cikinta, wanda akan ya haɗa da dakatar da na'urar sadarwa a wani yanki na sassan jihar. To ga wani matakin sabo an ɗauka, shine sauke rundunar sojoji mutum 400 ƙwararru a cikin wannan jiha. Kamar yadda kuke ganin su a yanzu suna gudanar da bikin cin abinci ne a bayan saukar su. Dukkansu kowanne in ka kalle shi za ka ga alamun babu wani abu da ke damunsa, suna cikin nishaɗi da farin ciki tare da cewa za su fuskanci hatsari ne mai girma. Kutsawa ƙungurmin daji mai cike da haɗari wanda za su fafata da 'yan ta'adda masu ɗauke da muggan makamai. Haka gadi gami da tsaro ga wasu ƙananan hukumomi da wasu ƙauyuka wanda 'yan ta'addan suke kai farmaki a yankunan su. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya ƙara wa sojojinmu ƙarfin gwiwa, ya taimaki tsaro, ya taimaki Najeriya. Allah ka karya lagon maciya amana da maƙiya tsaro da zaman lafiyar ƙasarmu Najeriya. Gwamnatin jihar Katsina ta koka akan wata takarda wacce ake yadawa a social media da sunanta, wacce aka ce takarda ce da take kunshe da dokoki da sharuɗa wanda gwamnatin jihar ta sanya domin kawo tsaro a jihar. Takardar tana kunshe da wasu kusakure waɗanda suka sa wasu suke suka tare da aibanta gwamnatin jihar. Sai dai lauya mai magana da yawun gwamnatin jihar ya yi bayani cikakke game da wannan batu.
Su daƙile taimaka ma 'yan ta'adda domin a samu zaman lafiya a jihar Katsina. Now, ita wannan talabijin din sai muka ga cewa kawai don saboda ɓatanci ta samu lokaci ta zauna take magana akan waɗansu kurakurai da aka samu a takardar. Takardar wanda muka ce ba ita ce ainihin takardar da gwamna ya sa hannu kuma ake amfani da ita a matsayin dokar ba. Waɗansu bara gurbi ne daga cikin gwamnati suka fitar da wata takarda wadda take da wannan kusakuran, suka je suka sa hannun gwamna suka, wanda muke bincike yanzu, idan muka kama su kuma za mu gurfanar da su. Amma ainihin takardar da gwamna ya sa hannu ba wannan bace wadda take ainihin faɗar wannan dokoki ɗin. Kuma a ka'idar gwamnati ma ba a saka takardar da gwamna ya sa hannu ko wani babban jami'in gwamnati ko mataimakin gwamna ko sakataren gwamnati ko wani babban jami'i na hukumar gwamnati, takardar ba a sa ta a cikin kafafen yada labarai ko kuma a ba mutane ita, sai dai ana fitar da abubuwan da takardar ta kunsa na wato umarni da ake bayarwa ko kuma aikin da ake so a yi, shine ake ba da labarinsa da kuma bi hanya ta sadarwa wadda za a sanar da jama'a ga abin da gwamnati take kuduri a kai. To amma wannan karan sai aka je aka ɗauki wata takarda kuma aka sa hannun gwamna ana yawo da shi, wanda muka ce wannan ba abun nan bane. Abun da muke cewa shine abin da ma ka wannan magana ba wani abu bane, saboda ita wannan gidan talabijin din mun ga kawai tana so ta yi ɓatanci ne ga shugabanmu mai girma gwamna, take maganganun cewa yayi kaza, yayi kaza, kuma ta manta da ita shi wanda ke wannan maganan shi sakataren watsa labarai ne ko kuma mai ba gwamnati, mai ba shugaban kasa shawara ne harkokin labarai. Ya manta da duk matsalolin da shugabansa ya yi lokacin da yake gwamnati na saka hannu akan takardun da ba su dace ba, na ba da dama a shigo, akwai abin da ya kamata bai kamata a shigo da shi ba Najeriya, ya sa aka bashi cikin irin wannan kumbiya kumbiyan ya je ya sa hannu. Duk wannan ba wanda ya magana da irin kurakuran da yake a magance da turancinsa da kuma rubuce-rubucensa da interview din da yake ba ma har da foreign media, duk ba wanda ya kula da wannan. Sai yanzu kawai dan wani ya yi mistake sai a ce kuma shine laifin gwamna ne. Shi gwamna shi zai yi komi? Ai yana da ma'aikata kamar yadda kowa ke da ma'aikata a cikin ma'aikatarsa, akwai wanda ke da. To ana samun, ba zai yi ba a ce kana dan adam a ce baka kuskure, bai yi ba. Dan adam dole ne ya kuskure, Allah ne kadai baya kuskure. So kuma spelling mistake, mistake na rubutu ya shi in ma akwai shi ma, abin da ya kamata wannan mutane manya manyan mutane su ɓata lokaci suna maganan shi ne. Manyan mutane kamar wasu mata ko yara sun zauna suna gulma akan abu wanda bai taka kara ya karya ba. Shi menene ainihin dokar take cewa? Ai magana da wannan mana, ba wai wanda ya kawo saƙon ba, a me yayi saƙon shine magana.
Yanzu honorable commissioner, kamar cikin ina fahimta kamar wani shiri ne suka gabatar shi ita wannan gidan talabijin, ya sunan shirin da kuma ranar da suka gabatar da shi, da kila wani bayani ne wanda zai ƙara taimaka wa manema labarai.
Ato ban san sunan shirin ba, amma dai na ga clip din, kuma ranar da suka yi ina ga jiya ne ko shekaran jiya.
Yanzu yanzun nan Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya wallafa a shafinsa cewa ya yafewa Mu'azu Magaji bisa kalaman da ya faɗa a kansa. Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya rubuta a shafinsa kamar haka: Mu'azu Magaji ya ziyarce mu ya kuma ba da haƙuri tare da janye kalamansa gare mu. A yammacin Asabar ɗin nan, tsohon kwamishinan ayyuka na jihar Kano, Honorable Mu'azu Magaji, ya ziyarce mu a gida domin ba da haƙuri tare da janye kalamansa da ya yi a shafinsa na Facebook. Ya kuma yi sa'a ya same mu da shugaban Jibwis Sheikh Dr. Abdallah Balalau. Mun yi haƙuri, mun yafe masa, kuma mun ƙulla zumunci. Allah ya kiyaye gaba. Ina kira ga sauran 'yan uwa abokan gwagwarmaya da kuma ku yafe masa domin Allah yana son masu yafiya. Wannan rigima dai tsakanin Sheikh Kabiru Haruna Gombe da Mu'azu Magaji ta fara shahara ne a lokacin da Sheikh ɗin ya wallafa kamar haka a shafinsa: Ni Muhammad Kabiru Haruna Gombe na yi Allah wadai da ƙarya da wani bawan Allah daga jihar Kano mai suna Mu'azu Magaji ya ƙirƙira kuma ya jingina ta gare ni. Kamar yadda ya ce, na yi waya da gwamna Mai Mala Buni akan maganar siyasa. Ni tun da nake ban taɓa waya da Mai Mala Buni ba ko akan menene, domin wannan ba shine a gabanmu ba. Mu ba 'yan siyasar jam'iyya ba ne, ba mu da jam'iyya a siyasa, illa kawai mu ce da jama'a su zaɓi wanda muke wa zaton mutumin kirki ne. In zaɓe ya zo mu cewa jama'a su zaɓe shi, ballantana har na yi barazanar fita daga wata jam'iyya zuwa wata jam'iyya. Wannan ƙarya da ya kwantara mini mai haɗe da cin mutunci mafi ƙololuwa a rayuwa, san ba a yi ta ba. Ba mu da alaƙa da duk wani mai mulki da ya wuce alaƙa ta addini. Haka Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya wallafa a shafinsa na sada zumunta kwanaki 2 ko 3 da suka gabata, sai gashi kuma a yau ɗin nan yanzu yanzun nan ya bayyana cewa sun shirya da mutumin nasa. To dama haka ake so, duk mutumin da ya tabbatar ya yi kuskure ya gaggauta gyara kuskurensa. In kai wa mutum ƙarya, ka fito ka janye ƙaryar sannan ka nemi yafiyarsa. Sannan muna amfani da wannan damar wajen jan kunnen sauran 'yan uwa mu riƙa iya bakinmu a social media.
To a ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.